Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri. Da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ko za ki ce shi ya kashe lantana?
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa. Kai, Allah na Allah kai.
Mun gode.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Hattara!
Taka haka lafiya tsoron giwa.
Ai dan sarki kake mai takalmin ƙarfi.
Ko ka taka ya taku.
Ya taku.
Gaskiya ne.
Ai ranka ya daɗe. Ko kura ta kare ta langa da kai.
Gaskiya ne.
Ah.
Gaskiya ne. Ni ne ɗan sarki kuma jikan sarki.
Ƙwarai kuwa. Ɗan jimina mai kama ɗan ɓauna mai kama da ɗan saniya.
Gaskiya ne.
Kai ne ranka ya daɗe.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk wanda na taka.
Ya taku. Ya taku.
Kuma duk abin da nake so a garin nan.
Ai za ka yi shi ranka ya daɗe. Babu mai ce maka ba.
Kuma za ka yi abin da ka ga dama. Kowane ne ka taka shi ka wuce.
Ai shi yasa ranka ya daɗe na ce ko kura ta kare ta yi langa da kare.
Gaskiya ne.
A je a duba mun shi. A yi mun sallama da shi. A ce ni da kaina ne na zo ƙofar gidan nasa.
Sanda zuwa.
Jamila. Ya aka yi?
Yaya, ina son maka wani magana tambaya. Dan Allah ya yaushe za ka yi aure ne? Kaga idan ka bar gidan nan fa da ni da Haidar. Ko da bera ya shigo cikin gidan nan wallahi ba zai yi kashe shi ba, sai dai ya gudu ya bar ni da shi. Na gaji da zaman kaɗaici.
Jamila kenan. Ba za ki fahimce ni ba ne Jamila. Wato ba wai auren ne ba na son yi ba Jamila. Ni yanzu burina ba wai auren nawa ne ya dame ni ba. Ke mace ce Jamila. Ba ni da wani buri yanzu, babban buri na an ga cewa ke ɗin nan na aurar da ke. Kin gane ai, idan na aurar da ke to hankali na sai ya dawo gare ni, sai ku nemi wata daidai da ni. Daidai da ni sai in aura. Madadin wancan marigayya. Kin gani ko? So don saboda haka ni ina ganin kar magana aure na ya dame ki Jamila. Saboda duk halin da zan yi, wannan ganan gado namu ko nan gado na nake so zan ɗauka zan sai da shi. In ga cewa na aurar da ke, in kuma ba wa Abubakar ke. Saboda na tabbatar da cewa Abubakar zai kula min da ke yadda ya kamata, zai riƙe ki yadda ya kamata, sannan zai tattalin ki fiye da yadda nake tattalin ki ni da muke ciki ɗaya da ke. Saboda Abubakar mutum ne na gari wanda zai iya riƙe min ke bil haƙƙi da gaskiya.
Haba yaya. Yanzu ka ce za ka yi tafiya. Yanzu ka tafi da wa za ka bani a gida? Wa zai ɗeba min kewa a cikin gidan nan?
To, ai ina ganin Jamila, ai duk wanda kika ji an ce miki zai yi tafiya, to ai zai dawo. Nan ne gida, duk inda na tafi dole in dawo. Wannan tafiyan ba zan iya fasa shi ba Jamila, saboda na riga na ƙudiri niyyar yin shi. Yin shi kuma yana da alkhairi da alfanu a tare da ni. Abin da nake so da ke,
Sannu.
addu'a nake so ki yi min. Allah ya kai ni lafiya ya kuma dawo da ni lafiya. Shi ne abin da nake buƙata gare ki. Kin fahimce ni ko? Yauwa.
Allah ya dawo da kai lafiya.
To amin ya rabi. Yanzu zan fita ne.
Na tuna na da wani uzurin da ya kamata a ce na gabatar da shi kafin in shigo gida. To amma ban gabatar ɗin ba. Gara in je in gabatar da shi in dawo. Sai in zo in kwanta in huta.
Sai ka dawo.
Kin gane ko? Akwai 'yan dabarbarun da zaki ai kafin dawo ko? To maza a ɗan yi dabarbaru kafin in dawo.
Sai ka dawo.
To sai na. Ya kamata ka haƙura. Kuma ya kamata ka fahimci ni, ka fahimci me nake nufi.
Mun riga mun amshe ta ko? Saboda haka sai ka koma gida. Shikenan.
Gona na gado ka ce ka ƙwace? Baka min adalci ba idan kai haka. Gona ta guda ɗaya ta gado ka ce min ka amshe ta?
Sagir.
Na'am baba.
Wato duk irin abin da za ka yi, ka yi yadda rayuwarka za ta fi da kyau, kuma kai ɗin nan ka tsira da mutunci. A duniya ake neman lahira. Mabuɗi ne gashi nan guda biyu. Akwai na wuta, akwai na aljanna. Wanda Allah sa zai anshi guda ɗaya daga ciki, to mutum zai ɗauka. Wannan bayani da nake maka, kada ka yadda duniya ta ruɗe ka ko kuma wani ya baka shawara ga irin abin da za ka yi in ba na kirki ba ne. Ka gane?
Na gane baba.
Akwai abin da yake naka ne, gashin hannunka ne, naka ne, zai sulle maka. Haka Allah ya so ban mu Allah al'amarin shi. Sai Allah ya saka maka da alheri. Yau duk irin abin da za a yi maka, in ma wani ne ya zo ya cuce ka ko ya ƙware ka, bashi da Allah, kana zaune kuna raye kuna tare, Allahu tabaraka wa ta'ala zai ma sakayya. Ni na taɓa baka tarihin abubuwan da na ƙetaro, yanzu sai Allah Musa man ya musanya man da alheri. Ka fahimta da kyau? Don Allah, don annabi ka ji kuma ka kiyaye. Allah ya maka albarka.
Amin baba.
Allah ya maka albarka.
Amin ya rabbi.
Yawwa.
Baba, na ji dukkan nasihohin da ka yi min, kuma insha Allahu zan yi ƙoƙari in ga na yi amfani da su. Ba zan taɓa ƙetare abin da ka shimfiɗa ka ce in yi ba. Saboda na tabbatar ka ɗora da kan turba mai kyau. Na gode sosai, Allah ya ja nisan kwana ba.
Amin.
Na gode ƙwarai da gaske, na gode.
Amin. A kiyaye.
To insha Allah baba.
A kiyaye.
To amin amin.
Allah ya maku albarka.
To amin baba, na gode. Gaskiya baka ban adalci ba. Wannan ai zalunci ne, wannan cuta ne. Daga kawai na gaya maka cewa na ba da yarinya shikenan, to dole ne sai ta aure ka?
Da ɗaya idan na tuna shi, Sai in ji ya sa ni farin ciki, in ji wani daɗi tun daga kwanyar kaina in ji shi har ƙaramin ɗan yatsana. Akwai kuma ɗaya wanda idan na tuna shi gaba ɗaya sai in ji raina ya ɓaci, in ji kamar ma in bar duniyan nan, shi ne fi min daɗi.
Wannan ku menene yake sa ka farin ciki da kuma ya sa ka baƙin ciki?
Abin da ke sa ni farin ciki, Hassatu, a duk sanda na kalle ki, na kalli wannan ciki naki, sai in ji wani daɗi ya ƙume ni. Ga shi kenan, shi kuma ni kuma mun kama hanya. Yanzu Allah zai bani sa'ad da zan ga jini na ido da ido. Wallahi sai in ji daɗi a raina duk lokacin da na tuna. Allah dai ya raba ku lafiya.
Amin. To me yake sa ka baƙin ciki, malam?
Abin da ke sa ni baƙin ciki, a duk sadda na tuna ni yau ni kaɗai ne, ina ƴan uwana, ina suke, ina suka shiga, ya za a yi mu haɗu da su, shin za mu ƙara ganin juna? A'a, ba za mu ƙara ganin juna ba. Shin yanzu ni kenan zan ci gaba da rayuwa ni kaɗai a rayuwata ta duniya? Wallahi sai in ji raina ya ɓaci, in ji gaba ɗaya hankali na ya tashi.
Haka ne malam, to amma ina ganin da ka daina ɓacin ran nan, ka haƙura ka kwantar da hankalinka. Komai ka gani muƙaddari ne daga Allah. Kuma ba na so kake sa damuwa a ranka duk lokacin da ka shiga damuwa. Ni ma sai na shiga damuwa.
Gaskiya ne.
Allah ka daina yawan sa damuwa a ranka. Duk abin da ka sani a rayuwa, idan fa yi farko to zai yi ƙarshe.
Gaskiya ne Hassatu. Gaskiya ne Hassatu. Kuma wallahi kalamanki wani lokaci in kika yi su, duk inda na kai ga abin nan sai in ji gaba ɗaya kuma na ɗan samu sauƙi a zuciyata ni ma. Ya kai? Ya ne? A'a, kin ga idan dai abin ne gara ki faɗa, saboda bai kamata abin nan ba sai in ji. To, na gane, na gane, na gane, ina zuwa, bari in kira angozoma. Inna lillahi wa inna Hassatu. Inna lillahi wa inna, bari in kira angozoma, ina zuwa.
Assalamu alaikum jama'an fada gaba ɗaya. Hakimi ne wato ya turo mu domin mu kaddamar da ɗanɗanon wannan dagaci na wannan gari. Domin tun da Allah ya karɓi ran mai martaba ba a naɗa wakilin shi ba. Saboda haka shi ya turo mu domin mu tabbatar muku da cewa shi ne yanzu dagaci, da fatan za ku ba shi haɗin kai, za a zauna lafiya kuma a gari.
Ai lafiya lau za mu zauna.
Gaskiya.
Za mu zauna lafiya.
Za mu zauna lafiya.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
An gaishe ka jakada. Sarki ya amsa.
Ai kowa ya ga alkaki ya san daga cikin zaki ya fito.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya kake sarkin fada. Gaskiya ne.
Yan labai. Wancan mutumin ba ɗan garin nan ba ne, ana taro a fada shi bai zo ba.
Kuma haka ne fa.
Kai, ku tafi ku taho mana da shi.
To shikenan, ai ɗan garin nan ne.
Kai!
Zo da shi in ji ɗan doka.
An gaishe ka mai sarauta. Na ƙara lafiya.
Ƙara ma lafiya basarake.
Allah ya ƙara masa lafiya.
Ba juma gani yadda aka haihu a raga.
Ƙara ma lafiya basarake.
Muna kan hanyar mu
Za ka yi bayani, mutanen, mutanen, mutanen.
Shekara 60 za ka ƙara a gidan mulki.
Za ka yi bayani. Ma jima gani yadda aka haihu a ragaya.
Salamu alaikum.
Zauna, zauna.
Sarki ya amsa.
Ranka ya daɗe. Ƙarya kake ɗan talakawa.
Kai! Daga ina kake kuma ina za ka? Kai ɗan garin nan ne?
Haifaffen garin nan ma kuwa. Ina kan hanya ta ne na zuwa Zaria, zan kai yaro karatu.
Ranka ya daɗe, shi ba akuya ba, amma gashi nan da harawa a cikin jaka.
Gaskiya ne sarkin fada.
Wani irin harawa kuma?
Tana nan cikin jaka, harawa ce cikin jaka. Kai ba akuya ba amma kana yawo da harawa.
To ai wannan kayan yaro ne da zan kai shi karatu.
To akwai dai akwai harawa
na sawa ba wai.
Akwai harawa a cikin nan, akwai harawa tana nan a ciki. Kai bayani, akwai harawa.
Kai, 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 kalle ni nan.
Abu zance sarkin fada.
Wiwi ka taho mana nan da shi?
Wannan daga gani dai kayan laifi ne.
To yau bari ka ji, yau za mu fara gudanar da hukunci a kanka, saboda ya zama ma sauran jama'a izza.
Da kyau.
Ni ban
Baɗan doka ya aikin shi.
Kofur,
Yes sir.
ai sai a bani in yi bayani ko?
a bincika min jakan nan.
Kai, a bar ɗan doka ya aikin shi.
Ma ji ma gani ta yadda aka haihu a ragaya.
A zo a bincika gashi.
Sarkin fada zai ma ƙarya ne?
Ai wanda bai da gaskiya shi yake tsoro ko? A bincika.
Zazzage shi a cikin filin nan, zazzage shi kowa iga mai cikin jakan. Ɗaga jakan gindin shi ka zazzage.
Ga fili ga mai doki.
Na gaya muku tufafin yaro ne gashi nan na zuwa
Ɗan doka kai aikin ka ɗan doka.
La ilaha
makaranta.
La
illallah.
A'a, Allahu alaihi wasallam.
sallah.
Warware shi mana.
Na gaya muku shi ba akuya ba amma yana tafe da harawa.
Allah ya taimaki sarki.
Sarkin fada ya yi gaskiya. Sarkin fada ya yi gaskiya.
A kawo nan.
Sassa.
Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya, zunubai sun yawa.
Kai. Kaga shi kanshi yalla bai sai da ya ji abin nan.
Ni ban gane ba.
Allah shi baka yawan rai.
Allah ya huci zuciyarka.
Ka je ta gaban sarki. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kowa dai ya gani.
Ƙarya kake, ƙarya kake ɗan talaka. A garin nan?
Ah, Allah shi baka yawan rai. Mun taho wannan garin ne don mu yi aiki da adalci. Ina fata an fahimce ni.
Allah ya wuce zuciyarka.
Kan in ce komai dai bari in jira mai martaba yayi bayani.
Allah ya wuce zuciyarka.
Allah ya ƙara masa uba.
Tsaya ba fade, ma ji ma gani yadda aka haihu a ragaya.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Dukkan godiya ya tabbata ga Allah. Haƙiƙanin gaskiya yau rana ce da za mu iya cewa rana na farin ciki, ko ba don komai ba, saboda mun kama kayan laifi a cikin garinmu, wanda kowa ya riga ya sani ba za mu yarda da irin wannan ta'addancin a cikin garin nan ba.
Ƙara ma lafiya.
To daga yau, ko mace ne, ko namiji ne, ko babba ne, ko yaro ne, duk wanda muka kama shi yana gurɓata tarbiyyar mutanen masarautar nan, ba za mu yarda da haka ba.
Gaskiya ne.
Adali ɗan adali.
Kuma ya zama wajibi, ya zama tilas mu yi masa hukunci. Ganin irin wannan abun da ya bayyana a gabana yau, don haka kai dole za a yi maka hukunci yau. To, saboda haka za a yi maka hukuncin bulala 80 a gaban fada.
Godiya yake adalin basaraki.
Godiya yake.
Dan ya zama ga 'yan baya, duk wanda ya gani ya zama ishara gare shi.
Ranka ya daɗe, ina da magana. Ina da magana, ranka ya daɗe.
Menene maganarka?
Na rantse da Allah, ranka ya daɗe, na ga lokacin da wannan ya ɗauki wannan taba ya sa mashi a cikin jaka.
Kai!
Idan kuma bai yadda ba, a kawo masa Alƙur'ani ya rantse.
Kai, kai, kai ba ɗan Juma kake ba, ko ɗan Asabe kake, ƙarya kake.
Dan Juma, ka faɗi gaskiya.
Gaskiya ni a kawo min Alƙur'ani zan dafa, na ga lokacin da ya sa masa a cikin jaka.
Kuma ku kai ka dakata.
Saurara sarkin fada.
Idan kuma shi bai yadda ba, a kawo masa Alƙur'ani ya rantse akan cewa shi ba shi ya sa wannan abu a
Saurara.
Ai kai ba alƙali ba ne, kuma ko
jakan nan ba.
Ka da kai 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 dakata
mun bakin cikin ɗan tsako ba zai taɓa ɗaukar ɗan shirwa ba.
Ina
dakata dakata. Me maganar ka?
An gaishe ka ɗan doka.
ni magana ta a nan shi. Na gode ma Allah. Ubangiji Allah ya sa ya gane ma idanunsa idan kai ka tabbatar kana da gaskiya.
Ai ya riga ya gama magana ko?
Sarkin fada.
In aka ci Alkur'ani an yi kankat. An gama magana.
Kwarai kuwa.
A kawo Kur'ani cikakke ya dafa ka dafa ka rantse da cewa kai din ba kai ka saka ba. Tunda shi ne ya tabbatar ya faɗa.
Kafin a kawo Alƙur'ani, kai alƙali ne ko shi alƙali ne?
Ai magana ya riga ya ƙare magana.
Dakata, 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 dakata.
Wai sarkin fada ma za ka mai ƙarya ne?
Ku saurare ni, ku saurare ni. Yallaɓai. Kai, bawan Allah, ba faɗi kake kowa?
Gaishe ka ɗan doka.
Ka gaya mana gaskiya tsakanin da Allah, yaya aka yi wannan abin ya fito ya faɗa cikin jakanci?
Ai ranka ya daɗe shi.
Kai.
Sarkin fada.
Kai. Wallahi za mu jefa ka a mota. Wallahi za mu jefa ka a mota in baka faɗa mana gaskiyan inda wannan abin ta fito ba. Ba ganin ina maka murmushi.
Ranka ya daɗe, ba yadda za a yi a ce wannan buhu yana hannun yaransa har in fusgi buhun nan mu uku ko mu huɗu in ciro leda in sanya masa a ciki ba tare da su sun gani ba ko wanda muke tare da shi ya gani.
To wanda ke da idon Allah busuru ya hango ka kuma ya ce zai rantse. Malam, ka daina wasa, ba mun sa rigar nan dan mu yi wasa ba ne a nan wurin. To faɗa mana gaskiya ya kai ka samo shi.
Ita wannan abu ba yadda ne na same ta, ni ba ni na same ta ba. Shi ya zo da kayan sa, ranka ya daɗe.
Kofur.
A bar wannan magana.
Ina ganin za a juya bayan motan nan mu jefa shi ciki.
Kana ji na ko?
Allah ya ƙara sarki lafiya.
Wannan maganan tunda an ce a yi haƙuri A rufe maganan kawai, a bar maganan.
Maganar sarki kawai muke ji a nan mu. Allah ya ƙara ma lafiya.
Wato ai sarauta ba ƙarya ba ne ko? Saboda haka ko da za a kawo Kur'ani a yi rantsuwa a kai, ina so a fara zartar da hukuncin da na yanke tukuna. Alabashi daga baya sai abu ba a siye. In za a rantse da Kur'anin ne sai a rantse.
Gaishe ka ɗan
Allah ya taimaki sarki. Gaskiya ne.
Amma ranka ya daɗe, tunda har an yi haka an ce a yi haƙuri, a yi haƙurin.
Kuma haka ne ba.
A yi haƙurin.
Sarkin fada, a mai bulala 150 ɗin nan da kake yi.
A yi haƙurin. A'a, a yi haƙurin.
Mun amsa mai fa.
A'a, a yi haƙurin, a yi haƙurin.
Adalci ake nema.
A yi haƙurin, ranka.
Adalin sarki an san shi da adalci.
A yi haƙuri.
Koko sarki jikan sarki.
Kwarai kuwa. A yi haƙuri, ranka
Kowa ka taka ya taku.
Ba komai.
Kai kuma idan halinka ne gobe ma za ka ƙara.
Zai ƙara.
Halinka da sarkin fada.
Kai.
Kai ka tattara kayan
Ai gaskiya ta bayyana ni na gode ma Allah da Allah
Ka ci albarkacin sarkin fada. Dan talakawa. Sai mimi kake da baki kamar tsohuwa za ta kira
Ina kofur?
Yanzu ranka daɗe a garin nan.
Tattara tabar nan ka jefa mana a bayan mota.
Ɗan doka.
Ai ma kona.
Kar ka taka mana.
Kawo nan, kawo nan. Ma ƙona.
Yawwa, yawwa, alhamdulillah. Allah na gode ma. Yanda ga wannan bakin daren, to ba za a ga hasken safiya ba. Kai, da hankalinka kake faɗin wannan magana? A'a. Wai ni menene kake nufi? Da ma ka kwantar da hankalinka. Kai baka ji an ce matan mutum kabarinsa ba ne? Kai, wanda ya maka sanadin ka auri matata ya mutu, amma shi ya sa baka san ni ba, amma yanzu za ka san ni, za kuma ka san ko ni waye. Sagir, baka labarin cewa na batta ne in je in nemo kuɗi in dawo in aure ta, ka zo kai man wai kai ga mai iko, mai hali.
Wannan iko in Allah bai nufa matarka bace, ai ba za ka aure ta ba.
To.
Eh, kai baka yi yin Allah ba ne kai?
Ha? Ni ko ne da yin Allah. Amma tun da ka kawo min wannan magana cewa na da yin Allah, to za ka ga yin Allah. Wallahi sai na yi maganin ka.
To Allah dai ya fi ka.
Sai na yi maganin ka.
Allah dai ya fi ka. Allah ya
Na san Allah ya fi ni, kuma Allah ya fi kowa. Amma Allah zai min maganin ka.
To, ni kuma Allah shi zai kare.
To shikenan. Shikenan.
Duk abin da kake ji.
Ni da kai mu kulla.
Yau me zan kulla?
Billahi lazi.
Yau me zan kulla? Mata ni tana gidana.
To
ai na gama kulle kulle.
Ai an gama.
Tunda ni aka kulla mu aka malamai suka kulla mun aure da ita. Ai na gama kulle kulle. Kullun banza kullun wafi. Ka bi ko mun hannu ka ce a kulla banza kullun ka wofin ka.
Wallahi ka gashi.
Tukin baya kenan. Kai zaka tukin baya.
Na an warware.
Ka tukin baya dai.
Ga bara da Allah wuce. Kuma za ka san cewa kai ka shigo nan mai tsuliya. Allah wallahi.
Magana bakin banza aikin Oh, dai.
banza sha.
Gama shikar ka miƙo tsaban nan.
To Hafsa, har yanzu dai ba labarin malam.
Inna, babu labarin malam.
Mun rasa ina yayi. Ko garinsu ya koma, ko wace duniya ya tafi, Allahu a'lamu. Gashi ba ni da kowa sai shi, da Allah na dogara, da malam na dogara. Kuma ma garinsu ya tafi, ni ban san garinsu ba. Ta ina zan je in neme shi? An yi nema a kurkusa an rasa shi. Jibi yaron nan gashi yanzu ya ban san ya zan yi da shi ba. In ya taso sai ya ringa tambaya ta wai shi ya ga baban kowa, shi ina baban shi.
Allah sarki.
Sai in ce ma babansa ya yi tafiya zai dawo.
To, duk inda yake ma Allah zai bayyanar da shi. Wannan yaro kuma Ubangiji Allah ya albarkace shi.
Amin, amin ina.
Ubangiji Allah ya raya shi.
Amin ina.
Insha Allahu duk inda yake Allah zai bayyanar da shi. Sannu.
Amin, na gode ina.
Yawwa.
Allah ya saka da alkhairi da irin taimakon da kike mana, na gode.
A'a, ba komai wallahi, ba komai.
Salamu alaikum, a bani ice.
Wa alaikum salam, ina zuwa. Yawwa. Sannu. Ya maman naku?
Lafiya ƙalau.
Na nawa za a baki? Ɗauki. Bari in ƙara.
Na gode.
Yawwa, ki gaishe ta.
Za ta ji.
Yawwa. Yawwa, ina so in ɗan ji labarai ne. Ai ba abin da ba na ji a wannan 'yan rediyon da kake gani, duk tashar da nake so ina kamawa.
Mama kenan. Na ce ki bari, akwai ɗan tsibin itacen da na tara a daji, so nake gama bushewa in kawo in siyar. Na siyo miki wacce tafi wannan da area sosai, amma wannan area mama sai ka ce abin nan.
Ba komai, muna da abubuwan da muke da buƙatar kuɗi da yawa, kar ka damu.
Mama, ni kan wai in tambaye ki mana.
To, lafiya ne ko?
Wani abu ne yake damuna. Ban taɓa gaya miki ba ne. Ba na son gaya miki ne don kar hankalin ke tashi. Wallahi kullum a gari in na shiga duriya sai an tsokane ni. Wai sai ana ce min ga wanda babansa ya ɓata. Shine yaushe zai dawo?
Kwantar da hankalinka. Babanka yana nan bai ɓata ba, kuma yana nan tare da kai.
Yana ina?
Ba ka ji a jikinka cewa kana tare da mahaifinka?
Amma mama, ina so in gan shi da ido ne.
Za ka gan shi, amma abin da nake so da kai, ka daina biya ta maganar mutane. In ka biya ta maganar mutane ba abin da za ka iya kullawa. Ka rabu da su, ko ma me za su ce su ce. Mahaifinka yana nan bai ɓata ba, kuma insha Allahu nan ba da daɗewa ba zai dawo.
Ka sa abin da ka sa a gaban ka na alkhairi, kai ta sabgar ka, kar ka damu da maganganun su, kaji ko? Kullum ina gaya maka amma kai sabgar.
Mama?
Na'am, mai sunan baba.
Sannu sannu mama. Ya jikin naki?
Jiki da sauƙi.
Sannu sannu. Ki haƙuri, na ɗan jinkirta, na je shagon mai maganin ne. Ɗan itacen nawa da na je na kai kuɗin ne bai kai ba, shine nake so in koma in ɗebo in abu nan, shine nace bari in biyo ta gida in sake ganin jikin naki.
Ka kwantar da hankalinka mai sunan baba.
Sannu.
Ba komai, ai jiki da sauƙi.
Sannu.
Ba komai.
Sannu sannu.
Dama a wannan ina so in baka ka riƙe a wajenka saboda halin rayuwa. Wannan zoben mahaifinka ne ya bani shi, kuma akwai 'yan uwansa da suke da irinsa da Sagir da Jamila. Ka riƙe shi a hannunka, kowa Allah za ka iya gane 'yan uwan mahaifinka ta dalilin wannan zoben, ko kuma shi kansa mahaifin naka, dan nasu ne iri ɗaya suke da shi su uku. Akwai rubutu a ciki.
Sannu mama. Ki daina faɗin haka mama, ai cuta ba mutuwa ba ce mama, za ki tashi ma in Allah ya yarda.
To.
Sannu. Sannu. Bari in je gurin iya mai tsala in kira ta, ita ta zo ta zauna da ke, ni sai in je dajin in dawo.
Ba.
Yi mana damuwa, Allah ya sada mu da alkhairi. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi.
Alhamdulillah.
Allah ka yafe mata, Allah ya kara, Allah ya kara.
Allah ya saka, Allah ya saka.
Mama, mama, mama. Godiya ta gunkala sarkin da ba mai sanayyarka. Masu magana sun kasa furto kalmar yabo gunka. Masu lissafi sun Kasa lissafa dukkan ni'imarka. Masu zurfin tunani sun kasa gano cikar zatinka. Masu tsinduma koginan ilomai sun kasa gano ka. Godiya ta gun kala sarkin da ba mai sanayyarka. Masu magana sun kasa furto kalmar yabo gunka. Masu lissafi sun kasa lissafa dukkan ni'imarka. Masu zurfin tunani sun kasa gano cikar zatinka. Masu tsinduma koginan ilumai sun kasa gano ka. Kullum tunanina baya wuce a ce na mamana. Faɗi tashi ɗin da umma ta yo kaina ya zama tilas ne biyayya ta gare ki in nuna. Na ɗauki alƙawari, komai na ki mamana kaina. Zan baki lokaci, farin ciki dare ko rana. Ah. Mama, ni na san ki fiye da yadda ma kike sona. Daman an ce bayan wuya sau rarar daɗi. Taka hankali, ganin ki ne ya sani zumuɗi. Zan baki lokaci da zan kula da ke abada. Ni dai buƙata ta kullum kina cikin jin daɗi. Na shiga damuwa ne, kullum ina yawan tunani ni. Jikina na kyarma, aikin ki ko ba ni tsammani. Kula da ke bauta, ai ba kamar ki mama gare ni. In zauna gefen ki in ɓata shekaru na jimla. Hakan zai sani in daina damuwa da ruɗani. Farin cikin ki shine koyaushe zai zaman tonawa. Bana buƙatuwar ganin fushin ki sai in kuwa. Bana da rayuwa, ina nufin ina zama gawa. Kai ka lokaci da za ya zo naka sakulawa. Ina yi kuskure na durƙusa kisa re kaina.
Na yarda da'iman mama gare ki in zama bawa. Ni zan kula da ke ne har ran da zan zaman toga. Nauyin kina kaina har ran da zana kasa matsawa. Kowa da lokaci ne, ni yanzu lokaci ne nawa. Sanyin idanuna ya zan yi ne a ce na nuna. Ah. Wahalar da kin kayo da ni da na tuna na ji zuki. Kin sha ɗawainiyata ta kai mutan gari na zagi. Kin bani ilimi da tarbiya yau na zama gwanki. Ai ba ta rarrabe dan yau an ce na zan mama waƙi. Na baki rayuwata da zuciya uwa a gurina. Ah. Roƙo nawa Allah ragowar kwanaki na ne, in baki su kyauta ni mama bana jin kaina ni. Ta kasa sannu ni lafiyar ki ta fice ta. Ga abinci in baki shi ya baki ne sona ni. Raina fansa ne gare ki mamake da babana. Ah. Allahumma salli wa sallim wa alihi sa ya zarta ka. Gun sadaha Rasulillah manzon nan ɗan aikenka Imamul Mursalina abin fate rahamar mu duka. Ja gaba saidil kaunaini ɗani dai labbaika labbaika mama.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Isa.
Ah, iya sanu da zuwa.
Yawwa.
Ina wuni?
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
An wani lafiya?
Lafiya lau.
Ya aiki?
Wallahi an gode Allah.
Kwana biyu kuma baka dan shigowa mu gaisa.
Wallahi iya yanzu nake ta nazarin tunanin ma ina so in je gidan naki dan in gaishe ki, kuma dama akwai shawaran da nake so za mu yi.
To Isa.
Eh. Daman na ce kin ga ni kaɗai ne nake ta zama a gidan.
Gaskiya fa.
To kuma bana jin daɗi. Shine a jikina dai ina jin zan haɗu da mahaifina. Shine na ce zan ɗan shiga birni ko Allah zai sa in gan shi, tunda har yanzu Allah bai sa ya dawo ba.
To Isa, yana da kyau haka ɗin ai. Sai ka yi ƙoƙari ka shiga. Ubangiji, to yanzu ma in ka tafi Isa ka san shi?
Iya, ban san shi ba, amma mama ta ɗan taɓa nuna min wani ƙaramin hotonsa, kuma akwai zoben da ta bani ta ce in Allah yarda ko ta dalilin wannan ma zan iya gane shi.
To, shi kenan. Allah ya bada sa'a.
Amin amin.
Sannu.
Amin amin. Akwai ɗan ƴar tsalan nan ne?
Akwai.
To zan zo in Allah ya yarda.
To Allah Ka zo ka karɓa.
ko da kokon ne. To iya, na gode.
Yawwa.
Baba,
Dama na zo ne akan bayanin amfanin gona da Allah ya azurta mu da shi a wannan shekara. To shi nake son ko Allah zai sa ko za ka je ka duba idan ya kai nisabi sai mu cire haƙƙin Allah a ciki. Shi ne to ya kamata zo in shawarce ka saboda kar mu fara amfani da shi ba mu cire haƙƙin Allah ba.
To alhamdulillah. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Har kullum ina da alfahari da irin kaifin tunani da basirar da kake da shi.
Alhamdulillah.
Ba ka iya aiwatar da komai ba tare da ka zo ka sanar da ni ka kuma nemi shawara ba.
Gaskiya ne.
Kuma shi cire hakkin Allah nan dole ne akan dukkan musulmi wanda Allah ya nufe shi da yin haka.
Na'am.
Matuƙar ka noma abin da ya kamata a ce ka cire hakkin Allah a ciki, to ka cire.
Insha Allah.
Saboda shi ya ce a cire. To amma da yawa manoma sun san hakan, amma ba su amfani da hakan.
Gaskiya.
To kaga babu kyau.
Gaskiya.
Ka yi tunani sosai, don saboda haka babu damuwa.
Na'am.
Alhamdulillah, Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Kuma Allah ya ƙara buɗo hanyar da shekara mai zuwa a noma abin da aka noma wannan shekara.
Amin, amin dan Allah.
Yanzu ka je ka duba ka gani.
Na'am.
A ko ban gani ba, alhamdulillah. Duk abin da ya kamata a yi na magana cire hakkin na a cire a ba da su mabukata.
To shi to shi kenan.
Abin da a yi kenan.
To shi kenan.
Allah shi albarka.
Amin.
Madalla. Yawa.
Jama'a, assalamu alaikum. Dalilin da ya sa na kira wannan babban taro na garina, domin mun samu wanda zai ƙarfafa ma matasa ƙwarin gwiwa a kan da su koyi sana'a da kuma aikin noma a wannan gari. Wato, Malam Haidar. Malam Haidar, bismillah.
To jama'a, assalamu alaikum. Ni dai kasancewa ta haifaffen wannan gari, mazaunin wannan gari, kuma a nan na yi karatu kuma nake harkata ta noma. Kuma ban ce dai na kai wani matsayi ba, amma daidai gwargwado da yardar Allah akwai rufin asiri da za mu iya taimakon ma na ƙasa da mu. Kuma wannan abin da zan yi, zan yi shi ne ba don komai ba sai don ƙarfafa gwiwar matasa da kuma dattijanmu wadda ƙarfinsu bai ƙare ba ta harkar noman rani da kuma noma na damuna. Alal haƙiƙa na san matsalarmu. Matsalarmu a halin yanzu bai wuce a ce muna neman tallafi daga gurin masu kuɗinmu ko kuma gurin gwamnati don su ba mu taki da za mu yi noma ba. A hakan kuma muke ta wahala ba sa waiwayar. Kaɗan daga cikinmu idan suka fita suka samu wadata kamata ya su dawo gida don su taimakawa na ƙasa da su da kuma waɗanda suke sama da su ko ba su da hali. To ni dai, ni Alhaji Haidar, a wannan gari na taso kamar da na muku bayani, Allah ya mun rufin asiri daidai gwargwado da zan iya taimakon na ƙasa da ni. Taimakon da zan yi shine zan raba taki wa matasa da kuma dattijai waɗanda suke da ra'ayi na noma. Kyauta ba tare da sun biya ba. Kuma alhamdulillahi idan muka bi tarihi muka bi salsala za mu ga cewa a ƙasarmu Najeriya, musamman arewacin Najeriya, da muna noman auduga, muna noman shinkafa, masara, dawa da kuma maiwa da sauransu. Idan aka noma auduga, siyarwa ake domin kuɗin a biya buƙata da su. Shi kuma shinkafa da dawa da masara da sauransu muna ajiyewa ne a cikin rumbunmu domin mu ci mu sha mu kawar da yunwa da talauci a cikin tsakaninmu. Saboda haka nake da ra'ayin in tallafa daidai ƙarfina ba da komai ba kuwa illa da takin zamani saboda matasanmu su ji daɗin harkar noma.
A taƙaice, ga taki a gabana, akwai tirela guda a bakin titi. Wannan a daka warwasansa, sannan a bini kuma wajen tirelar nan ma a ɗiba. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam. Haida.
Wani lafiya.
Lafiya lau, na gajiya.
Ya rana?
Alhamdulillah.
Ina son shiga gona ne yanzu.
To, za ka leƙa gona? To, madalla. Wai dama na son tambaye ka ya wannan ɓangaren kudu wanda ka shuka gidan nan kuwa?
Ba mu da matsala da ita.
Ba matsala ko?
Insha Allah.
Shi kenan. To Allah ya taimaka. A dawo lafiya. Allah ya tsare. A dawo lafiya.
To, iya abin da nake so in sanar da ke shine iyakacin duk wasu harkokina da kasuwanci na duk sun ta'allaka ne a birni. Kuma a tunanina kamar lokaci ya yi da ya kamata in je da kaina in dinga kula da harkokina. To da wannan dalili nake ganin zan nemi alfarmarki, ni zan koma birni da zama, amma fa in kin amince. Illa iyaka zan dinga zuwa duk bayan kwana 2 in gaishe ku kuma muku alheri daidai gwargwadon iyawata.
To alhamdulillah. Ka gani dai wannan yaron ni ba na so ka tafi ba ne. Kar ka je birnin nan. Ka manta da ni, ka manta da ƴan uwanka, ka manta da dangin babanka. Duk inda kake ka rinka tuna kana da iyaye, kana da ƴan uwa.
To, insha Allah.
Shi ne kawai damuwata. Amma ai nema za ka je. Ba yanda za a yi in ce ban ji daɗi za ka tafi ba.
Insha Allah.
Mai nema kuma kullum in yana zaune ai a nemo shi. Amma in ya fita nema ai zai samu.
Insha Allah.
Allah ya tabbatar da alheri.
Ni da yardar Allah ba za a same ni kasancewar mutum mai ƙyale yan uwa ko da abokan arziki ko kuma a same ni ban da ziyara ba.
To alhamdulillah.
Ni dai abin da nake buƙata a gare ki addu'a da fatan alkhairi.
Allah ya albarka.
Amin da Rasulullahi.
Allah kuma ya sa a je a sa'a.
Amin da Rasulullahi.
Abinda kuma aka fita nema Allah ya kawo mafi alheri.
Amin da Rasulullahi.
Allah sa a fita a sa'a.
Amin da Rasulullahi.
Allah sa a dace.
Amin da Rasulullahi.
Allah ya albarka.
Amin da Rasulullahi.
Allah ya albarka.
Amin da Rasulullahi. To, amma mama a gaskiya ba na son komawa ki ƙauye, kuma ban san dalilin da yasa kika ɗaga hankali sai kin koma ba. Amma zaman ki a nan gidan ai yafi.
Ka gani wannan yaron ni fa akwai abin da yasa nake son in koma ƙauyen nan. Akwai abin da yasa na fi son in zauna a ƙauye.
Haba mama, ya kamata ki yi haƙuri ki zauna a nan gidan.
Ku ƙyale ta, ku ƙyale ta ta tafi. Ta fi so ta yi zaman ƙauye saboda ta dinga kona kanta da wutan kara. Ko ba shi ba ne?
Gaskiya mama, da kin yi haƙuri kin zauna, kin ga mu marayu ne. Ke kaɗai kika rage mana. Kin ga yanzu idan kika tafi za ki tafi ki bar mu da kewarki ne.
Ni dai a barta ta tafi. Ka saurayi na ya zo ta gaya mata kyau ta bi shi ta zaizai ta ringa cewa ni kuɗin cefane.
Au to.
Ba na son rashin kunya, kin ji ko? Nan gidan ɗanta ne, tana da ikon ta zauna a gidan nan har ƙarshen rayuwarmu. Kar ki sake faɗa irin wannan magana.
To kun ga kun ma sani ne? Ai ni da ma za a bani wa'innan riɗa-riɗan 'yan matan in tafi da su ƙauye. Shikenan na huta sai su riƙa raka ni gona suna taya ni noma.
Hannu ya yi kanta taɓi. Za a miki ne?
A ina?
A sa mata foundation.
Da wannan tsufar ta?
To shi kenan mama, tun da dai kin matsa za ki tafi, mu ba za mu hana ki ba. Ɗazu na ji kin yi wani roƙon alfarma. Babu abin da fa za ki roƙa a hannuna ban miki ba. Wayannan yaran tun da sun matsa ki tafi da su. Mu je mu raka ku.
Ai ni abin da ya sa ma ka ji na yi maganin wa'annan yara. Ni in a so na ne, na fi son in tafi duk ran da na yi ra'ayin ganin wa'annan 'ya'yan. Sai in zo in gansu in nemi marmarin ganin su. A maimakon a ce ina zaune kusa da su yanzu gashi wannan tun ba ta yi saurayin ba har rowar shi take min. To ba gara in tafi ƙauyen ba.
Ki tafi da su kawai.
Me kike min? Ka ji ko ni ban san abin da take min ba. Me kike min?
Ke kan mun gora ka. Gora.
Ai ki bari in saurayin ya zo sai ki ce sai mun gora in tauna. Ko ba shi ba ne?
Jamila?
A'a.
To ni zan fita.
Yanzu?
Yanzun nan kuwa sai na dawo.
To baka faɗa ma albishirin da kace za ka yi min ba.
Oh, na manta. Ai kin san ba wani abu, na samu aiki ne abun ne. Ina so za mu tafi tare da ke in Allah ya kai mu. Shi ne nake so ke taya ni da addu'a insha Allah.
Aiki?
Za mu koma birni.
A'a, mu taya junanmu da addu'a dai. Ai wannan addu'a nawa ne da kai, ba kai kaɗai ba.
Haka ne, gaskiya ne. Haka ne, haka ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Allah ya taimaka mana. Ai na ji daɗi wallahi.
Amin, amin. Amin, amin.
Dama ai ka gan ko yaya Abubakar ba na son in zauna a ƙauyen nan. Ka gan ni kaɗai ne. Ba ko wasu yaya Mansur duka ban gansu ba.
Gaskiya ne.
Kai ne kake ɗeba min kewa a nan ƙauye.
Wallahi kuwa gaskiya ne. Haka ne, ba damuwa.
Ka ga tun da Allah ya sa ka samu aikin nan sai mu tafi abinmu ko?
Gaskiya ne.
Mhm. Allah ya ba da sa'a.
Gaskiya ne. Amin, amin.
Na ji daɗi sosai.
Amin, amin.
Zan je birni.
Amin. To sai na dawo.
A dawo lafiya.
Ya Allah ya sa.
Zan je birni.
To, bana jin ku, bana jin ku.
إن سعيكم لشتى، فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى، وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى.
Barka da.
Barka da zuwa.
Ina gajiya, ya ƙoƙari, ya ɗalibai?
Barka da lafiya lau. A lafiya alhamdulillah.
To Allah taimaka.
Ina amma.
Madalla, sannu sannu.
Yawwa, daga ina haka?
Madalla. Eh, daga nan ƙauyen Bagauda nake. Eh, shine na zo aka yi mun kwatance da nan samiya, sai na ce to bari in zo Allah a taimake ni da wasu. Eh.
Haka ne, almajiri ne?
Eh, almajiri ne.
Allah sarki.
Insha Allah.
Ba damuwa, insha Allah za a samu.
To na gode.
Za a samu.
Na gode. Allah ƙara.
Inusa. Inusa. Ɗakunan nan da aka cire buhunan nan. An share su?
Eh, a share yake da mu yanzu na share su.
To madalla. Ina son akwai baƙo da za su yi. So da za ka kai shi ka nuna mai inda ya sauka. Yau madalla. Ah, sunan malamin?
Suna na Isa.
Sai a yi haƙuri da rayuwa. Kai shi ɗakin.
Na gode.
والليل إذا يغشى والنهار إذا جلاها إن سعيكم لشتى.
Ni kaina abin santsi ne ya ɗibe ni, amma kai mun uzuri don Allah.
Ba komai wallahi, ba komai ranka daɗe.
Amma dai ban ji ma ciwo ba ko?
Ba komai, ba komai wallahi.
Wannan ba damuwa, zan je in gyara. Kai ma dai, Kai ma din dai, don Allah ka yi haƙuri ngo, don Allah ka wanke jikinka, don Allah ka yi haƙuri, don Allah.
Allah ya kiyaye. Wallahi ba komai, ai ba da sanin ka ba ne, Allah ya rubuta haka sai ta faru.
To na gode, Allah ya saka ma da alkhairi. Don Allah ya sunanka?
Sunana Isa.
Na gode malam, Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai, na gode, na gode.
Allah gafarta mana.
Malam Isa.
Na'am.
Barka da zuwa.
Aramma.
Barka da zuwa.
Aramma.
Ya aka je?
An gode Allah.
Ya al'amura?
Ya ɗalibai?
Lafiya, alhamdulillah.
To Allah ya jagora.
Madalla.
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 Wato aramma, abin da yake tafe da ni. Wallahi dan yanayin halin da ake ciki ne nace zan ɗan yi balaguro, kasancewar wallahi wani san abin da zan ci ma gagara ta yake. Eh, shi yasa nace zan ɗan yi canji, kasancewar hijiran matan da annabi yayi. To mu ma in mun kwaikwayi abin da yayi ba laifi ba ne.
Haka ne, ba laifi ba ne, Malam Isa.
Na'am.
A yi haƙuri da rayuwa.
Na'am.
Kai ne na ce duk abin da ya faru ka dinga zuwa. To amma ba ka son zuwa, Malam Isa, ban san dalili ba. Amma faɗin ranka ya ɓaci ko za ka yi balaguro ko wani, duk ba haka ba ne. Ka dinga haƙuri da rayuwa. Kana almajiri ba haƙuri ba tawakkali, haba Malam Isa.
Arama wallahi wani sa'in abin da zan ci ma gagara ta yake, shi yasa na ce to ban san abin da Allah zai ba, ka san canji yana da kyau.
Amma Malam Isa, cewa ne ka dinga zuwa nan kana cin abinci ko?
Ba na son ɗora ma ɗawainiya ne saboda ga 'yan uwa da yawa ma.
Malam Isa, ni nema alƙawari na ce ka zo ka dinga zuwa muna cin abinci da kai. Sannan kuma ka ce wai an ɗauka ɗaura mun lalura? A'a, Malam Isa. Ka yi haƙuri ka zauna har mu ga abin da Allah zai yi. Ba za a fasa addu'a ba, ba za a fasa roƙon Allah ba.
Haka ne.
Ba a yi mai tilas.
Haka ne.
So a dinga haƙuri da rayuwa, za mu ci gaba da addu'a har Allah ya kawo maganin abu.
To insha Allah.
Idan ka bar nan ɗin ka tafi can ɗin ne kake tunanin za ka zama can ɗin ma Allah ne ke yi, nan ɗin ma Allah ne ke yi.
Haka ne arama.
Haƙuri ake da rayuwa.
Haka ne arama.
Yawa.
To ba komai. Wallahi yanzu ma haka sai taɗawa'i nake arama. Saboda wani sa'in abin da zan ci ma sai ya gagara, na gwammata ma in yi taɗawa'i.
Subhanallah.
Wallahi tallahi.
To ba damuwa.
Wallahi.
Ba damuwa, ga wannan ka tafi da shi.
Arama ai haka.
Malam.
Ai da ka bashi arama. Ni taɗawa'i nake, in na je ma sai dai in ajiye shi ai.
To ko ma me za a yi, Malam Isa, ai sai a yi. In ya so an sha ruwa sai a ci. Sannan wannan kuma ka ɗan riƙe, ka ɗan yi wani abu da shi.
Arama ai haka.
Haba, riƙe Malam Isa.
To, na gode.
Riƙe Malam Isa.
Na gode.
Yawwa.
Na gode.
Komai mu barwa Allah.
Na gode.
Amma in ka ce za ka tafi wani waje, ai za amfani. In ka je can ɗin ma in Allah bai bayar ba fa.
To haka ne, haka ne.
Duk inda kake in Allah ya ce zai baka zai baka.
Haka ne sosai kuwa.
So haƙuri ake da rayuwa. Haƙuri ake da rayuwa.
Dama Allah ya ce wa man tawakkala ala Allah fa huwa hasbuh.
To.
Inna Allah balighu amra laqad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Nagode. Nagode ya rabbi. Allah ya saka. Allah ya saka.
Ya haƙuri.
To ba komai malam. Nagode.
Ji muryarki ta fito ba. Hajjaju, wannan da kika gan shi baƙona ne, ba tun yau na san shi ba, mun daɗe muna tare. Na kallon sa ne kamar ma a matsayin ɗan uwa. Kai kuma kaga gidana, kaga iyalaina. Eh, abin da Rasulullahi, abin da Rasulullahi. Sai me?
Sannu da zuwa.
To, ina son zan yi tambaya a wannan majalisi da na haɗa. Shin don Allah su wane ne ‘ya'ya na gari?
Su ne wanda suke ma iyayensu biyayya, muddin bai saba wa Ubangiji ba, ko da ran su iyayen bai so.
Haka ne. To, ina son ku sani ni dai ba zan cutar da ku ba daidai da ƙwayar zarra.
Haka ne, Abba. Alhaji, ya kamata ne ka fito kai mana bayanin abin da yake a ranka, domin ba mu fahimci inda ka dosa ba.
Hajiya kenan. To, bayanin abin da ke raina dai bai wuce in ce zan gabatar da wannan baƙona ya zuwa ga 'ya'yana ba. Wannan 'ya'yana ne. Kai abu da nake so da kai shine ka kalle su ga baki ɗinsu ka zaɓi ɗaya daga ciki in aura maka.
Haba Alhaji, wannan wani irin ɗanyen hukunci ne kake ƙoƙarin ka yanke?
Ba ɗanyen hukunci ba ne. Wannan ra'ayina na faɗa, kai baka ji abin
Ranka ya daɗe, na ji, amma a yi haƙuri ranka ya daɗe, kasancewar ka ga ni baƙo ne kuma baka san asali na ba, baka san waye ne ba ranka ya daɗe. Kuma asali ma dai ka gani ba ni da wani abu mai ƙarfi ko muhalli ba ni da shi balle in shiga.
Kai saurare ni. Ina son da
Ikon Allah. Ke baki da hankali ne?
Ya za ki kira ta mara hankali a gaban ubanta? Da haka hukunci na riga na yanke shi a gidan nan kuma dole a bi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannun ki ko?
Daman wata alfarma da nake nema a wajenka.
Na'am.
Kada ka gazawa ta na ƙin yi maka biyayya. Saboda ka san babu wata soyayya a tsakanina ni da kai. Hasali ma akwai wanda nake so. Na amince ne saboda in faranta mahaifina rai. Saboda biyayyan da Allah ya ce mu yi ma iyayenmu. In ba haka ba akwai wanda zuciyana ta aminta da shi. Allah ya ce kai ne mijina. Saboda haka ka taya ni roƙonsa ya bani ikon yi maka biyayya. Ka san aljanna ta tana tafin ƙafanka.
Gaskiya na ji daɗin maganganu guda biyu da suka fito daga bakinki. Na farko, wannan ruwan da kika bani na ji wani zaƙi tamkar an zuba ruwan zuma a ciki.
In banda abanka, ruwa ne fa ba zuma ba.
To ai da na kai bakina ma ƙamshin da na ji na zata zai rikide ya dawo ruwan maɗi ne.
To.
Sannan na biyu, kalmar da ta fito daga bakinki, insha Allah zan taya ki roƙon Allah da ya baki ikon yi min biyayya kamar yadda kika faɗa da yardarsa. Sannan ki yi haƙuri, Allah ne yake ikonsa, shi ya haɗa mu kuma komai yana da sanadi. Sannan abu na uku kuma shine ni ma ina buƙatar da ki taya ni addu'a gurin Allah da ya sa na fi ƙarfin zuciyata, kada na zamo mai cin amana da budilci wanda za a ce na ci amanar mahaifinki da ya bani ke amana a gurina.
Insha Allah.
Kin fahimta? Insha Allah, na gode ko?
In ban da zaulayanka, ruwa ce fa ba zuma ba.
To ai ya fito daga hannu mai albarka ne. Da na kai bakina ma ji ne yana mun kamshi, na yi tunanin zai rikide ya dawo Ruwan maɗi ne.
To, bara in ɗanɗana na ji.
Ki shaida ki je.
Kuma gaskiyanka ne.
Yawwa, to hannun ne da albarka a cikinsa, don haka Allah ya miki albarka.
Amin summa amin.
Babu laifi. A taya ni da addu'a zan fita. Sai abin da Allah ya. Sai na dawo insha Allah. Na gode ko? Yawa, Alhaji yana nan ne?
A Alhaji ba ya fita.
Ina ya tafi ne?
Ya je gona.
To daman za mu zuba taki ne, bari in ƙoƙarin bi shi. Amma baka gane ni ba ko? A ni sirkin Alhaji ne. Suna na Isa. Eh, sai an jima.
Za a gaya mai.
To babu ne.
Lafiya. Yau.
Mai gida, wannan yana kama da Yaya Sagir.
Wannan mutum?
Ƙwarai kuwa, saboda gaskiya na ja jikina, wannan kamar jini na ne. Baka ji sunan shi ba, sunan baba ne ba.
Kiko ina kika ga wannan ya kama da ya Sagir? Kina ganin wannan an tsatsaga mar fuska kamar an tsaga ƙwarya. Ta ina suka yi kama? Ba ta inda suka yi kama.
Ko? Amma kuma haka ne fa. Kagan danginmu duk ba mai kuɗi. Kuma kaga shi mai kuɗi ne.
To ke ma dai ta.
Aiki za ka yi?
A sallah ne. Dama na
Da na so ta yi.
Na ba da ma ki je da ɗan ɗaura wannan abu kafin fitar da sallah.
To shi ke da bari in yi maza. Ga ɗaurin kaya.
Hello, Mama? Ina wuni?
To ya kuke, kuna lafiya ko? Ya aka yi?
Na ce, ashe daman Isa ya iya rubutun Alkur'ani?
Kai da Allah gafara. Hawa. Mutumin da ko iya riƙa alƙalami bai yi ba. Mutanen nan ne waɗanda ba su san komai ba.
Da gaske ne?
To shi kenan na ji. Idan har da gaske ne, ai zan gani da idanuna, ko ba haka ba?
Shi kenan. Sai an jima.
Shi kenan. Ikon Allah.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ومن يتولى يعذبه عذابا أليما. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا. صدق الله العظيم.
Bismillah.
Na gode.
Amma abin tambaya a nan, dama ka yi karatun allo ne?
Eh, na yi ranka ya daɗe.
Gashi ka yi karatu, amma ka tsaya kana sana'ar sai da itace. Ko da yake ai sana'a ce.
Wato, da ke akwai hadisi ingantacce da yake cewa la faqara ba'da wujud ilmi. Babu talauci in har kana tare da ilimi. Kuma ganin kasancewar ni maraya ne, na shigo nan kuma bani da abin yi. Shi yasa ya fi in je ina maula da roƙo gurin mutane, yasa nake sai da itacen da zan samu abin da zan sa a bakin salati.
Allah sarki. Wato da a ce mafiya yawan al'umma za su yi tunani irin naka. Mansur Isa?
Eh, ranka ya daɗe. Ya aka yi ka san cikakken sunansa?
Kana ji? Bawan Allah. Abin da ya sa na kawo ka. Saboda harka ta taimako. A kake kallo na kake zazzara ido?
Ya Sagir. Ya Sagir. Ya Sagir. Sagiru?
Ban gane ba haka ba Sagir. Wace ce ke baiwar Allah? Ko me ya kawo ki gidan nan?
Na zo neman wanke-wanke ne Alhaji.
Wanke wanke to ai na ji kin ce Sagir, kin san shi ne?
Na san shi.
Me muke ne? Tatuwa.
Na?
Me muke a nan gidan? Jamila?
Na'am yaya.
Me ya kawo mu nan? Me ya kawo mu nan?
Ai
Me muke a nan?
Wannan bawan Allah.
Jamila?
Yaya.
Wannan bawan Allah ai na san shi sani sosai. Ai wannan ne ya mishi kurciya.
Kurciya?
Eh.
Waye? Waye mishi kurciya?
Sarkin Fawa. Sarkin Fawa ya mishi kurciya. Kuma duk ina ta bi gida.
Da gashin kansa na gaji. Kin ga wannan zoba? Wannan zoba. Tun yana yaro. Na bashi shi. Allah ya ji kansa. Allah ya ji kansa.
To, Alhaji, ka yi haƙuri.
Allah ya ji kansa.
Ai yanzu faɗuwa ce ta zo daidai da zama. In dai ya tabbata Isa ɗanka ne,
Isa ɗana ne Alhaji.
To kai kuma kawuna ne.
Ina zuwa Abbas.